الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau wato safiyar Lahadi kusan 11 na rana saura kamar minti 10, wanda ya daidai da 28 ga Ramadan, hijira na da 1421, wanda ya daidai da 24 ga watan Disamba shekara ta 2000. In Allah ya so yau za mu rufe waɗannan wa'azozi ko laccoci ko jawabai waɗanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai suna Aljami'u Salafi da ke nan ainihin Muciya, Sabon Gari, Zaria. Ɗan ƙara volume ɗin. To gaskiya an yi laccoci da dama, kuma laccocin nan an rubuto tambayoyi masu yawa. Mun ce yau laccan mu za mu yi bayanai ne akan abu biyu, amma gaskiya ina ganin da wahala lokaci ya bayu, saboda abu na farko mun ce za mu bayani akan da'awatuna, me manufar wannan kira namu yake tafiya zuwa gare shi, ina muke kiran mutane zuwa gare shi. Abu na biyu, muna son mu takaita bayanai dangane da Shi'a. To abu na uku, ga waɗannan tambayoyi da muka ci bashin su tun shekaran jiya, ka daidaita shi ne. Mun ce a jiya, a jiya kuma muka ce yau. To yau ce ranar ƙarshe a wannan azumi insha Allahu da kuma waɗannan wa'azozi. Don haka zan tafi kai tsayin fara karanta tambayoyin. Wannan dai mai tambaya ta ce, shin yanzu me hukuncin sa takalmi mai tudu amma matar ta sa safa kuma da hijabi? Gaskiya sa takalmi mai tudu ai ba shine laifi ba, Allahumma sai in shi takalmin ya zan ado ne. Amma ban san wani nasi a shari'ance da ya hana mace ta sanya takalmi mai tudu ba, sai dai in takalmin ya zama na ado ne. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, sai in ya zama za ta rinka tafiya tana kyankyasa ƙasa kyamas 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 kyamas, a jiga madam nan ta iso. To kam wannan Allah ya ce wala yadribna bi arjulihinna, kar mata su rinka kwama kafarsu a ƙasa dan a san ga hajiya nan fa ta iso, ta haɗu ta har haɗe, saduwarta da Allah take jira. To gaskiya babu laifi akan wannan. Ai kusan kika je ƙasashen Saudi Arabia, duk kusan matansu da 'yan matansu dogayen takalmi ma suke sawa, saboda 'yan gayu ne. Ai ba a hana gayu ba. To ta sa dogon takalminta amma sai ta saki hijabi dogo da ita da takalmin duk an rufe ba a ganin su. Amma in har takalmi na ado ne mai gayu, wannan koda slippers ne in dai zai bayyana ai ba daidai ba ne, koda sandal ne. Amma in har takalmin nan ya zan ba na ado ba ne, kuma koda na ado ne, ku kiyaye, koda takalmi ne na gayu, kin ci gayun ki fes, sai kika kawo dogon hijabi sai kika saki ya rufe takalmin, wallahi babu laifi. Don Allah ya ce wala yubdina zinatahunna, adon aka ce kasu bayyana, wato ashe akwai adon a ciki amma kasu bayyana. Don haka za ki iya kyankyashewa da takalmin ki fes amma sai ki sanya hijabi wanda ainihin zai rufe shi, insha Allahu babu laifi akan haka. To sannan wannan ta ce game da ainihin wato ɗaukan 'yar aiki kafira, a ɗauki 'yar aiki kafira a gida. Akwai wacce take sha'awar musulunci da al'adunmu, sa'annan har ma ainihin wato sun musuluntar da ita, ta auri musulmi ko kuma su auri musulmi. Ma'anar dai wannan tambayar, magana da aka yi game da hukuncin ɗaukan 'yar aiki kafira. To wasu sukan musulunta, in suka musulunta kuma har ma sai su auri musulmi da 'ya'yansu da sauransu. Wannan gaskiya ne. Amma kun san ita shari'a ita ce shari'a, sai a bi ta kawai kai tsaye. A ƙashin gaskiya akwai gabar da ran nan saboda gaggawa ban buɗe na karanta muku ba a cikin wannan littafi na Jilbabul Mar'atul Muslima. Ya yi wannan maganar kai tsaye shi malamin a cikin wannan littafin nashi a shafi na 116. To kasancewa wannan tambayar da na je ne nazarinta, shi yasa sai na ce to bari in zo in karanta muku wannan hadisi, wannan jawabin nashi, domin Aya ta Alƙur'ani da muka karanta ran nan, kun ji Allah Maɗaukakin Sarki inda yake magana dangane da ainihin wato mataye na musulmi su ne kaɗai za ki iya bayyana adonki gare su. Haka muka karanta ko? Wato mataye waɗanda suke na kafirai ba za su ga ainihin adonki ba. To da malam ya kawo wannan aya, ya gama kawo zantuttukan da ainihin wato manyan malaman tafsiri ainihin suka faɗi, kamar irin su al'imamu Ibnu Jaririn Tabari da ainihin al'imamu Ibnu Kathirin da al'imamu Shaukani da kuma ga sunan dai sauran manyan malamai dai. Ƙarshe dai sai ya ce, idza ta bayyana zalika, idan wannan al'amari ya bayyana kamar yadda ka ji ɗin nan mun faɗa, cewa tabbataccen hukunci ne duk sa'an da aka samu mace musulma bai halatta ta bayyana adonta ga kafira ba, balle ta je ta kai mata kai ta mata kitso. Fa'alam, ka sani, ya kai mai karatu ko ya kai mai saurare. Kun ga dan haka mata muke cewa ku tashi ku yi karatu, kuma ku yi ta edition, ku yi ta rubuce rubuce. Yanzu da ke ce zaki rubuta nan sai ki ce fa'alami, ki sani, dan kina da yan uwanki ne. To mu ma da yake maza ne suka rubuta sai ce fa'alam, ka sani. To mu sai mu juya mu ce ka sani. To ki sani, ya ke hajiya, ya ke madam, ran ke daɗe, ki san cewa anna min al-khuturati bi makanin mabtuliya bihi kathirun min aghniya al-muslimin al-yawm min istikhdamihim an-nisa al-kafirati fi buyutihim. Yana daga cikin haɗarin da ainihin musulmi masu kuɗi, masu wadata, masu mulki, masu mukami, manya-manyan gwamnati suka jarabtu da shi a yau, da suke ɗaukan 'yan aiki mata kafirai a gidajensu. Li'annahu la yakhlu al-amru min an yaqa az-zawjani aw ahadihima fil fitna wal mukhalafati lishari'a. Domin ɗaukan kafira a matsayin house girl ko a matsayin house help ko a matsayin boyi-boyi ko a matsayin mai reno zai iya afkar da mijin da matar a cikin haɗari, zai kuma iya afkar da ɗaya daga cikinsu, ko mijin bai faɗa fitina ba, matar ta faɗa, ko kuma dukkansu su afka. Malam ya ce amma zauju fawadihun, game dai da miji wannan al'amari ne mai sauƙi. Haɗarin da mazaje suke faɗawa in suka ɗauki 'yar aiki boyi-boyi, li'annahu yukhsha an yazniya biha, akan ji tsoron yayi zina da ita, kuma wannan ya sha faruwa. Shi yasa ni na san matan da suke madams madams ne, hajiyoyi ne, in ta tashi ɗaukan 'yar aiki sai ta ce ita dai sai dai a ɗauko mata namiji. Tana kishin ka a kawo mace, ranka ya daɗe kuma yana abubuwa haka. Ɗaya kenan. Ko kuma in har ta zan macen za a ɗauka, to sai a je a samo wata mummuna mara siffa, ko kuma a samo wata barkatacciyar tsohuwa ga ta nan. Wai dai ba don komai ba, don dai kar mijinta ya zan ainihin ya karkata zuwa gare ta. To shi kuma miji in aka ce za a ɗauko namiji, shi ma sai kishi ya kama shi. Balbala da balaya da bala'i kenan. Allah ya kiyaye. To kun gani? To sai malam ya ci gaba da cewa wa bi khassa annahu la iffata indahunna bi hukmi kaunihinna kafiratin la yuharrimna wa la yuhallilna. Musamman kuma su matan nan da 'yan matan nan da ake ɗaukowa a matsayin su zo su yi aiki, ko kun san akwai matsala? Matsalan nan kuwa ita ce ba a kubutu daga aizina da su ba, saboda su hukuncin shari'ar musulunci haram da halal ba wani abu ne a wurinsu. Yin zina ba wani abu ne a wurinsu. 'Yan matan arna ba wani abu ne, balle a ce oganta ne wanda yake take aiki a gidan shi, ba wani abu a wurinsu, domin su doka ba ta da muhimmanci. Haram da halal duk suna iya keta ta, ba sa haramta abin da Allah ya haramta, ba sa halatta abin da Allah ya halatta, kamar yadda Allah ya faɗi cikin Suratul Ma'ida a Qur'ani, kama sarraha bi dhalika al-Qur'anul Karim bi haqqi ahli al-kitabi, kamar yadda Allah ya faɗi ƙarar cikin Qur'ani, ya ce qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kafiran nan da ba su yarda da Allah ba, kiristocinsu da yahudawansu, waɗanda ba su haramta abin da Allah ya halatta, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta kuma ba su halattar da shi, wato duk inda Allah ya ce haram su sai su ce halal, duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ainihin wato halal su kuma sai su ce haram. Allah ya ce ku yaƙe kowanne, ku yaƙe su har sai kowa ɗaya cikinsu ya biya jizya a cikin ƙasƙanci da wulaƙanci.
Sai malam ya ce, fa kaifa yakunu halul wasaniyat, in ya zama 'yan matan Kiristoci da Yahudawa da ake ɗaukowa suna house girl ko house help ko boye-boye a gida, su kansu ana zinace-zinace da su don ba ruwansu da doka, duk da suna da awa suna da addini. Sai ce to ina kuma 'yan matan maguzawa waɗanda yake su pagans ne, ba su da addini, ba musulmi ba, ba kiristoci ba, ba Yahudawa ba. Ka Sri Lankaniyat, ya ce kamar 'yan matan Sri Lanka, ƙasashen Sri Lanka. In kika je Saudi Arabia za ki ga ana ɗibo 'yan mata daga Sri Lanka, daga India, waɗanda maguzawa ne, ba sa bin wani addini. Su suke house boy, house girl, house help, wane ne a can ƙasashen Saudi Arabia. Da 'yan Bangladesh da sauransu. Shine sai ki ji 'yan ɗaliban jami'ar Islamiyya suna ce musu Bangalai. Da 'yan matansu da samarinsu za ki ga ana ɗibo su. Allati la kitaba lahunna, waɗanda su ba su da wani littafi na Allah da suke bi. Kun ji haɗarin da maza ke faɗawa in aka ɗauki wannan irin house girl ko? Musamman arniya ko? Wa amma bin nisbati lizauja, ita ko matar fa, madam hajiya, wani irin rikici take faɗa sakamakon an ɗauki 'yar boyi-boyin gida, 'yar aiki kuku a matsayin kafira? Sai malam ya ce famina sa'abi jiddan ala akthari muslimati hadha zaman, abu ne mai wahala ƙwarai da gaske ga mata musulmi na wannan zamani, zaujatun wa banatun balighatun, matayen aure da balagaggun 'yan mata, abu ne mai wahala an yahtajibna min tilkal khadimati, abu ne mai wahala su sanya hijabi tsakaninsu da waɗannan 'yan mata kafirai da ke aiki a gidansu, kama tahtajibu minar rijali, kamar yadda uwar gidan nan in aka yi wasu baƙin mazaje, don Allah madam ko hajiya ba tana sa hijabi ba sannan ta cuɗanyu da mazajen da suka zo baƙi? To abu ne mai wahala ki ga irin waɗannan mata hajiyoyi ko madams ɗin nan, da wahala ki ga ta sanya hijabi tsakanin ita da wannan 'yar aiki nata. Za ta zauna ne ta saki jikinta kawai kamar yadda take tare da musulma ko? Tsakani da Allah wannan haka yake faruwa, babu shakka a kai. Ina fatan mun gane wannan da kyau. To sai malam ya ce illa man asima Allahu au illa man asama Allahu, sai waɗanda Allah ya tsare, don ba duk mata ne suka ainihin lalace ba. Malam ya ce wa qalilun mahum, amma fa 'yan kaɗan ne yau a cikin mata wadda za ta ɗauki house girl kafira ta koma tana ainihin wato sanya shamaki tsakanin ita da ita. Gani za ta yi, to ai mace ce 'yar uwata, to ai Allah ya ce kakki sake a ganki a cikin tufafinki na ado ko na zaman gida, sai dai mace wadda take 'yar uwarki mumina musulma. Malam ya ce walau annana faradna salamata zawjaini min alfitina, in ma da za mu ce mazin da matar sun kuɓuta daga fadawa fitina, falan yuslima aw falan yaslima auladuhuma min at-ta'assur bi akhlaqihinna wa adatihinna al-mukhalafati li shari'atina. ‘Ya'yansu ƙanana ba sa kuɓuta daga ainihin ɗaukar ɗabi'u da al'adu na waɗannan 'yan mata kafirai. Ba haka ba ne? ‘Ya'ya ƙanana a ce ita za ta yi mai wanka, ita za ta shirya mai kamu da zai sha da ti, ita za ta yi mai kaza, ita za ta yi mai kaza, kullum suna cuɗani. Ita kuma madam ta sa kai ta tafiyar ta ofis, ko ta yi kwanciyar ta akan gado, ko ta je tana ta kallon talabijin, ko ta tafi wurin ƙawayenta, ko ta tafi wurin harkar business ɗinta. An danka 'yan 'ya'ya ƙanana a hannun arniya Kirista. Kuma yana daga cikin haɗarin Freemasonics, masoniyawa, masuniya, wasu Yahudawa, yana daga cikin sharrunsu da tsare-tsarensu shine a rinka tura irin waɗannan 'yan matan suna zuwa gidajen musulmi suna aiki don su rinka lalata tarbiyyar ainihin wato 'ya'yan musulmi. Wannan mu babu shakka, wannan maganar yadda kuka san wahayi, wallahi haka na tabbatar da gaskiyarta. Gashi na Abuja za ki je ki samu ga sunan 'yan mata ne sun zo, 'yan arna, daga Lafiyan Bare Bari ne, daga Nasarawa State ne, daga Plateau State ne, daga wajejen ƙasashen nan Kaduna State ne, wajejen Jaba ne da sauransu. Sai su zo sai su taru kawai su zauna, sai su samu wani kango nan za su rinka kwana, sai su rinka yawo da safe gida gida, ran ke daɗe madam, ina kwana, wallahi muna son aiki ne, ku za mu rinka taimakawa kaza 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 kaza. Aikin da suke kenan. Hajiya ko madam ta fita, ranka ya daɗe ko oga ya fita, sai a bar yan ƴaƴa ƙanana a hannunsu, sai su rinka koya wa yaran irin waƙoƙi na coci. Tunda yaro bai san menene ba, sai a rinka yi, sai a rinka yi, sai a rinka yi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To wannan yana daga cikin shirin su, babu shakka a kai, domin wannan tabbataccen abu ne akan lalatar da tarbiyya da suke son yi. Na san cewa duk wanda ya makarantar firamare, musamman a lokacin da missionary suke nan makaranta Aminu LEA ta yanzu da ake cewa St. George's, sai fada ya zo ya shafa muku bakin gawayi haka.
Shi yasa duk kusan wani yaro da ya karatu wannan lokacin a makarantu irin waɗannan, St. George's, Mayanka ne, wane ne wane ne, duk gaba ɗaya ba yaron da bai iya addu'ar Kirista ba. Our Father who art in heaven, hallowed dankin dankin danka ya shi kenan. 'Ya'yan musulmi sun zama 'ya'yan arna. Madadin su la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, su yi wa manzo Allah salati, sun koma su ne wa kafirai salati. La ilaha illallah. Allah ya kiyaye, bala'i ya faru. Shi yasa sai an lura da kyau. Malam ya ce haza ila idza lam yaqsudna ifsada tarbiyatihinna wa tashkiki da tarbiyatihim wa tashkikihim fi dinihim. Wannan ma fa malam ya ce in da wahala a samu matar da za ta iya kuɓuta daga sharrin waɗannan 'yan mata, mata ɗauke su aiki. In ma har ta kuɓuta, 'ya'yanta na cikin haɗari. Sai ce in ma ba su nufi ɓata tarbiyya ta 'ya'yan ba da kuma sanya musu shakka a cikin addini. Akwai yarinyar da aka ban mata sallahu, in lokacin sallah azahar yayi, ki rinka sa su suna yin sallah. Sai ta ce to madam. Sai ga ladabin tsiya, ladabi yadda kika san billahi allazi la ilaha illa huwa, kamar Allah ne ya turo su ya ce su zo su yi miki aiki. Duk abin da kika ce, duk abin da ka kai kanka namiji, kafin ka fito ɗaki da safe sun share ƙofar ɗaki, sun share takalminka, sun ɗauka sun share, sun yi ladabi, duk abin da kake so za a yi maka. Har ya kai ma sai wasu ainihin wato masu gidan irin wannan sai rinka kyaran matar shi akan wannan, tana biyayya fiye da yadda matar take, tana hidima fiye da yadda matar take yi. Kun ga duk wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske. Ladabi, aikin da aka ɗauke su, mai yiwa misali an ɗauke ta ne za ta rinka yin girki kawai ko, amma saboda neman shiga sai kiga ta ɗibi kayan mai gida ta wanke, ta ɗauki takalman mai gida ta je ta siyo man goge takalmi da kanta, wanda ke ga ki uwar gida ke ba za ki ba, sai ki ce ni ya shusha yana ce a ana faɗa muku ne dan ku dan wani lokacin mata ana faɗa muku ne dan ku dan wani lokacin mata, kamar yadda hadisin Umar yake nunawa, in aka ce ga kyakkyawar ɗabi'a ba sa ƙoƙarin kwaikwayo. Amma in ta ji wata ai wance ta ci kwalan mijinta ta kwala shi da ƙasa, a ce haba, ni ma dai ina ga abin da ya kamata in wanawa kenan. Amma yanzu an ce ga wata na kaza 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 kaza, kada Allah gwadare kawai, me ya haɗa mu da gwadare, mu yan iska ne. A mun fahimci wannan da kyau ko? Irin waɗannan abubuwa, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, irin wannan sai ai kwaikwayon irin waɗannan abubuwa. Mai gida kamar kasuwa ce, in kika yi mishi abin ₦50 ba da kuɗin shi ba, in kika tashi zaki kwakuli 150. To amma in kika tsaya sakandam babu fasaha kamar azara, shi kenan ba alheri game da harkarki. Misali, ai kika fahimci mai gidanki yana son ɗan irin latas ɗin nan da yara ke yawo suna siyarwa, ko ɗan irin lafsir ɗin nan an sha ruwa, nawa ne lafsir ɗin? Ba ₦5 ba ne? Ba ₦10 ba ne? Sai ki je sai ki siya. Kika fahimci yana so, sai an sha ruwa an natsa ɗin nan, sai ki kawo mishi kaza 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 kaza. Gobe da safen zai fita sai ki to kaɗan ba da kuɗi za a ɗan sai lafsir ɗin. Sai to nawa ne? Ai ₦50 ne dai ma kawai. ₦50 ne kawai ma. Amma ke ₦5 kika siya, kulikulin ₦2, ₦7 ta jawo ₦43 shine. To amma keke da keke ya ɗan ci lafsir ɗin yau, in baki ma tambaya ba, a gobe ma sai ki sake haɗawa. A'a, goben ya zo ya ce ina ɗan lafsir nan ne, ka ba da kuɗi ne? Ha, baki da fasaha. Allah ya shiryar da mu. Wallahi da haka ne ake samu. Kun ga waɗannan 'yan iskan 'yan mata, wallahi da haka suke danƙe mazajen. Kawai 'yar iska sai ta je ta kama ɗaki gida mai kyau, ta gyara shi, ta sa TV, ta sa satellite, ta sa komai, sa fridge, ta zuba kaji, ta kaza ta kaza, sai ta mishi farfesu, sai ta farfesu, sai ta tafi ofis neman wanda zai zo ya ci. Ta yi ne fa ba ta da wanda zai ci, sai ta tafi ofis, sai ta je ta zauna a ɗakin reception, ɗakin jiran baƙi. Ita ma ta cika fam ta shiga, ranka ya daɗe, kaza kaza, wallahi na zo gaishe ka ne, kaza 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 kaza, ranka ya daɗe, ka zo ka sha ruwa gidanmu mana, kaza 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 kaza, wallahi babanmu kaza kaza. Sai ta yi ƙarya kamar gidan iyayenta take. Sai ya zo sai ga gidansu ne, gidanta ne, shikenan ya zo hannu. To ba ma fa kaza kawai ce ba fa, sai an je wurin boka, an je an karɓo wani abu, a zo a barbaɗa, yana ci shikenan sai a mishi alwutsu, sai a juyar da kanshi. Ni na ga yaron da aka yi wa haka a Abuja, saboda yadda yake Da matar shi ke kya ce wa ne da kanwa aka haɗa aure kuma. In ya samo kuɗi dama kawai yana zuwa sai danƙa mata. Ta aje musu kawai, shi ya ɗiba ita ta ɗiba, haka suke kawai rayuwarsu tare. Wata ran kiga shi ke tuka mota, wata ran ita ke tuka mota, za su fita haka dai. Kawai sai wata yarinya arniya arniya sai ta je ta mishi irin wannan, sai ta juye kanshi. Wannan motar da suke hawa yar ƙwaya ɗaya da suke da ita kawai sai ba wannan arniyar. Duk wani abu kawai tattara ya bata, ita kuma wannan yarinya ya juya mata. Ta zo tana ta kuka kaza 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 kaza. Kun gani? To shi namiji gwamnati ne, ita ko gwamnati ba a iya faɗa da ita. To galibi mata da hikima ake bin maza, amma ba kwa bi da hikimar wani lokaci. In ba ka da hikima ko da awa ba za ka iya ba. Akwai inda sai ka tafi da ƙarfin tsiya, akwai inda sai ka tafi sannu sannu. Ina fatan mun gane. Amma in ba ka da hikimar rayuwa ba za ka taɓa cin moriyar rayuwa ba. To gaskiya wasu mata ba su da hikima, sai a zo za a bi miji da ƙarfin tsiya, wanda uwar shi in ta ce za ta tankwara shi, in ya ga dama sai ya ƙi tankwaruwa. Ba haka ba ne? Ko kuwa in ba wanda ya san shari'a ba wata uwar shi za ta tankwara shi? A'a, to ke kawai dan ya auro ki, shi yana dogon layi, ke kina babban layi, kawai shi kenan sai a haɗu zaki mai da rayuwar shi ta zama a ƙaramin layi? Ba zai yadda ba. Shikenan sai ce shi ba zai yadda ba, ki kama hanya ki tafi gidanku. Ga Imru'ul Qaisi, ɗan iska ne a jahiliya, ba ma guje, amma me ya faru? Yarinya yake so, ya yi juyin duniya ta ƙi ta saurare shi, sunanta Fatima, lakabinta Unaiza, nickname Unaiza. Ya sa masu sa suna Unaiza, sunan budurwar Imrul Qais ne, wata 'yar iska. Unaiza, wa yawma dakhaltul khidra khidra Unaizatin, ya ce ranar da na shiga ɗaki, ɗakin Unaiza, sunanta kenan. Wani wurin kuma ya kira ta da sunanta a Fatima mahalan ba'd hadha tadallu. Dan iska ne ba ma guje mawaki, ya so ta taƙi, ya so ta taƙi, ya so ta, wata ran dai sai daure je taɗi dai. Ya daure ya je taɗi dai, ana wulaƙanci dai, yana zuwa ta mai wulaƙanci, ta ci zarafin shi, shikenan sai bai sake koma ba. Ran nan kuma sai ga sallama, kwan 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 kwan, Imrul Qais na nan kaza kaza, ya fito. Kawai sai kuma ya ga ta fara neman za ta rungume shi, za ta shafa shi, za ta ainihin fara ɗan abubuwa na ladabi. Can sai ma ya ga ai ma ta fashe da hawaye, sai ya ce wa ma zarafat ainaki illa li tadribi bi sahmaiki fi a'shari qalbin muqattali. Yace wallahi ƙarya kike macuciya, wannan hawayen wuka ce kika zo ki yanka ni da ita, tafi ki bani wuri. Ya kawai bata. To haka al'amarin ne yake. Wannan ana nuna ashe in mace na son abu ba bala'i za ta sa ba, ta ce wallahi ko da bala'i ko da balbala'i sai an kawo a tamfa sallah kaza kaza kaza, duk ana jin ki a makwabta, wannan ba zai sa ya kawo miki ba. Amma yi ladabi, biyayya, in akwai zai kawo, in babu, kamar yadda na ga wata tambaya za mu zo kanta za mu ansa. Akwai mutanen da suna da hali sai su kiwa matan su sutura, wai ko ya halatta su matan su saci kuɗi wurin mazajen ba tare da sun sani ba su je su yi? A ƙashin gaskiya akwai malamai da ke ba da fatoyi irin wannan, amma ni ina cewa akwai wani nau'i na haɗari guda ɗaya, shine wasu mazajen gafalallu ne. Ina ce gafili, wato wanda bai cika damuwa da abubuwa ba, zai zo ya aje kuɗi a hula ko ya aje kuɗi a akwati, dan kin zara kin ɗauka bai sani ba. To irin wannan shine irin Abu Sufyan, ummu abin nan Hindu, matar shi ta zo ta ce, manzon Allah ya Rasulullahi, mijina rowa, ga kuɗi amma cefane baya isa. Kun san akwai irin su, ga dami damin kuɗi, ya bayar da naira 500 a je a siyo nama, a siyo kayan ciki, a siyo kifi, a yi farfesu, a abubuwa, a shagala, a wala. Amma sai ku ga ya zaro wata naira 30 haka ta tsufa tun kusan zamanin Buhari, ya abin nan ya ce ga to gashi nan, ai maneja ake, ai duniya sannu sannu, duniya lamma lamma, yana yi neman yi miki lamma lamma da dabara. To shine sai manzo Allah ya ce ki rinka ɗiba daga dukiyarki gwargwadon abin da zai ishe ki ke da 'ya'yanki. To kun ga a zahiri nan ba zai iya ganewa ba. To amma wasu mazajen wayo kamar dila, wallahi duk inda kika juya kuɗin ma in kika yi zai ce wa ya taɓa kuɗin nan? Wannan da kika san ɗan ƙaruna haka yake da kuɗi. To don haka ya za a yi da shi? Gaskiya irin wannan ba za mu goyi baya ki ɗiba ki je ki siya ba, don ranar da ya gane kin ɗiba ba zai fahimci kin ɗiba ne a halin buƙata ba, zai fahimci kin yi mai sata. To duk wata sata da aka yi mai a baya sai ya ce ehem, ai na gane, ai na san dama zama da ni da kike danki min sata kaza kaza. Duk abin da ya faru a gidan ba zai sake amincewa da ke ba. To kin ga bala'i ya zo.
Shi yasa ku rinka yin haƙuri. Ni na fi goyon bayan maganar da nake so in gaya muku a ƙarshe. Kun ga wannan tafiya da muka taso ma, sai mun haɗa kai maza da mata. Na farko sai mu maza mun haɗe kai, sai ku mata kun haɗe kai, sai mun haɗu kuma gaba ɗayan mu mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, mun haɗu yadda in aka samu wani namiji ga wani mugun hali da yake wa mata, in aka kawo ƙarar shi sai a zauna sai a yi mai nasiha, nasiha wadda zai ji. To amma ku duba, wasu mazajen ba sa ainihin wato da ruwansu game da harkar da'awa da ake, harkar wa'azi da muke. To in aka kawo ƙarar mutum, yaushe za ka iya ka ainihin ce don Allah ina son ganin wane, sai ce me ya haɗa da kai? Ina fatan kun gane. To amma wallahi ku je cocina ku ga yadda ake. Idan mutum ya laifi, in matar shi ta kai ƙarar shi wurin fasto, a'a ya shiga uku. Fasto zai mishi wa'azi, in ya taurare sai fasto ya rufe ido kawai yana, kun san su yanzu nan sai mutum ya rufe ido ya ce Allah na magana da shi. Kiristoci ba a coci yanzu sai mutum ya rufe ido yana wani haka, yana wani haka, God revealed to me you will never go to heaven. La ilaha illallah. Wai Allah ya min wahayi ba za ka taɓa shiga aljanna ba tun da ka ƙi jin magana ta. Yanzu yanzu fa zai rufe ido wai Allah ya mishi wahayi. To shikenan shi kuma sai ku ga ya faɗi yana duba yana tuba, dan Allah ya tuba a yafe shi. Gani? Yaushe za a ce maƙaryata su iya sarrafa ka, masu gaskiya ba za su sarrafa ka ba? Allah ya shiryar da mu. To kun dai ji wannan ainihin tambayar. To wannan kuma ta ce kamar mace idan tana haila sai ta tsaya mata tun dare har asuba ba ta gani ba, ta ɗauki azumi, bayan ta yi sahur da safe sai kuma ainihin wato sai ta ga wani abu na fitar mata kamar jini, za ta ci gaba da azumi ko za ta fasa? A'a, matuƙar ta tabbatar da cewa wannan abin jini ne, to azumi ya karye, ba za ta ci gaba ba. Amma an a ce hailata ta ɗauke jiya da daddare, sai ta yi wanka, sai ta yi sallah asuba, sai ta ɗau azumi. Da rana haka ko da hantsi sai ta ga wani nau'in ruwa na fitowa daga gabanta ba irin wanda yake fitowa ba, kamar ta gan shi fari-fari ko kamar hoda-hoda ko kamar ƙasa-ƙasa ko kamar dai gashi nan, ko kuma shi jinin da ke fito mata na hailarta da can baƙi ne mai ƙarni, wannan sai ta gan shi jazir kamar an yanka rago ko kaza, to wannan ba zai bai karya mata azumi ba, wato larura ce kawai wannan. Ina fata an gane. To kun ga wannan yana da buƙatar sai kun tsaya kun fahimci nau'uka da bayanai akan jini ɗin nan insha Allah. To wannan kuma kamar yadda na fahimci magana ta, don kamar yadda na ce na yi nazarin tambayoyin, wato tana da saurayi ne yana son ta, yana zuwa wurinta, can kuma sai abokin shi shi ma sai ya sawo kai, suka zo aka fara takara. To ƙarshe kuma shi wannan aboki da ya sawo kai sai Allah ya bashi nasara, kuma wai ba shi ta fi so ba. To yanzu dai aure ya mutu. To wai shi kuma wancan ɗin to yana nan akan magana shi ta aure. To ga yadda na fahimta kamar tsohon saurayin kenan ko yana nan akan bakan shi. A to shi kenan, kai na yawo sanda na yawo, ba sai a haɗe ba, ai ba abin da ya abin nan. Wane yana neman aure a musulunci, in wane na neman aure, in ba an karkata akan an yarje mishi ba, an bashi irin yadda a Hausa ake cewa an ba wa ne, dan kawai an ce to ka ci gaba da nema, in Allah ya yi za ka aura, za ka aura. To shi kenan ran nan sai ka ga abokinka, kai ka je da ɗagaggen wandon ka, shi ma je da ɗagaggen wandon shi, to Allah ya saka da alheri. Lacca ce, wanda ya fi iya jawabi sai ya ci zaɓe. Haka ne, wanda ya fi iya kyauta, dan 'yan mata sai da kyauta, sai da toshi, sai da provision, sai da abubuwa ko. To sai ta zaɓe ka, ta zaɓe ka kuma bayan kwana biyu dai, kun san soyayyar zuci ba a siyan ta fa. Ina son ku gane waccan magana raha ne, wannan provision an yi raha ne kawai. Duk irin cefanen da kake wa budurwa, in ba ta son ka, ba ta son ka, dan soyayya a zuci take. Saboda haka bayan kwana biyu ta ji cewa gaskiya saboda Allah ita dai ba ta da buƙatar shi, an kashe aure, sai ta aika wancan ya zo, ba aibu ba ne, kaiwa na ka zo, ba wani abu, Allah ne ya tsara kaza kaza. Dama haka Bahaushe yake, in ya gangancin shi daga ƙarshe sai ce Allah ne ya tsara. To a tafi Allah ya tsara haka kaza kaza, yanzu kawai ka fito a sa sadaki a ɗaura aure, ni kai nake so. Shi kuma in yana so kawai shi kenan, ka tsaya cewa Kin mai da ni dan iska, ina saurayi da budurwa ba ai ba, sai yanzu da kika zama second hand. A wannan sam ba magana ba ce ta daidai. Yana so kawai sai ya aura insha Allahu ta'ala. To wannan mai tambayan nan tun ta shekaran jiya akan a nuna mata sifa hajji da umra, sai da na sake tambayar magana, a na sake duba tambayar, sai na ga ta yi magana akan wato aikin hajji haɗe da umra, wato tamattu'i. To in tamattu'in ne take magana akan ta san meye tamattu'i, to wannan kun ga takaitacce amsa ce. Amma in siffa hajji da umra ne, gaskiya dogon aiki ne. Wato tamattu'i shine ki ɗauki harama za ki je aikin hajji bana tare da umra. Don haka sai ki ɗauki harama ki tun daga miƙati. Miƙatin mu mutanen Najeriya da sauran ƙasashen yammacin Afirka, Ghana, Sierra Leone, Mali, wane ne wane ne, dukkan mu miƙatin mu yana Juhfa. Juhfa ɗin nan ita manzan Allah ya ce ma mu mutanen yamma. To kuma dama gari ne a bakin ruwa, saboda tsawon zamani yanzu ruwa ya haɗiye garin, kogin Maliya ya haɗiye garin. Don haka in aka zo sai dai ki wankan ki, ki shirya yadda da an zo sai masu jirgin sama sai su faɗa, kuma ba su faɗa ba za ki gane. Da an zo za a ƙetare Red Sea za ki gane, domin duk inda jirgin ruwa ya je zai wuce kogi, in dai kogin babba ne sai kin ji kamar za a jawo shi ƙasa dirrrr, za ki ji kune. Shine Bahaushe yake cewa wai shaidanu ne suke jan mutane. Ba shaidanu ba ne, ƙa'idar jirgin ruwa ce. In ya zo zai wuce jirgin sama, duk inda ya zo zai wuce inda yake ruwa ne, ko da kogi ne ƙarami, inda zai ƙasa ƙasa kusa da shi sai ku ji kamar ana jan ku za ku faɗi. Haka jirgin sama yake. To saboda haka warware sai kuma in shiga aikin hajji. To shi kenan daga wannan lokacin kin shiga cikin alfarma aikin hajji. A cikin jirgin sama ɗin nan ba damar ki yanke farce ko ki tsige wani gashin jikinki, ba damar ki fesa turare ko a jikinki ko a makamantansu. To sai ki ci gaba da talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata, koki labbaik dhal ma'arij, labbaik dhal fawadil, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Duk ya tabbata daga Annabi cikin Sunanin Nasa'i da Sahih Muslim. Ana sauke ki a Jidda, ba abin da ya shafe ki da wata matsala. Sai ki shiga mota daga Jidda zuwa Makka, kamar daga Zaria ne zuwa Kaduna. Sai ki shiga mota yanzu yanzu nan gata nan shu sai a kai kin so ki shiga ta talakawa, gata nan gabjejiyar bus lafiyayya ce. An ce ta talakawa, talakawan Saudiya sun fi masu kuɗin Najeriya jin daɗi. In kuma ke mai kuɗi ce, kawai ga mota nan tasi, sai ki ɗauta shata ki kwanciye ki a baya, ke kaɗai, wahada ki la sharika laki, ki je a kai ki Ka'aba ki ibada. Eh, in kana da kuɗi ba matsala fa, kana da kuɗi baka da matsala. Sai ki shiga, kina zuwa Ka'aba sai ki alwala, sai ki tafi Ka'aba, sai ki tawafi. Kika yi tawafi, ki je ki sallah raka'atai tawaf, ki sha ruwan Zamzam, ki yi addu'a, ki tinkari Safa, ki yi Safa da Marwa so bakwai. Kina gama wannan shi kenan kin gama umara. Cikin awa ɗaya ya isa kin gama umra. Sai ki je sai ki ainihin, mata suna wani kuskure, sai su tsaya akan dutsen Arafa za su dan yanke gashin su, sai ki ga ana ganin gashin su. Wannan kuskure ne. Shari'ar Musulunci bata ce sai lallai a nan ba. An yi wurin aske haka na maza da mata, shaguna da kin fita ƙofar Safa sai ki shiga, gashi nan wurin aski ne. Maza ne, ƙwaryan molo ne kake so, kana son za a yi maka askin babu ne kwaskwas, duk abin da kake so za su yi maka. Ke mace ce, ke mace ba wani magana aski, mace ba aski take ba. Dan almakashi ne za ki samu kawai, sai ki dan kama gashin ki, sai ki dan datsi kaɗan kamar kan yatsa haka, kamar inci ɗaya ɗan kita haka sai ki datsa. Ba wai shi ma ba duka za ki datse, an kika dan kama shi haka kawai sai ki, shi kenan kin gama umra. Mun gane wannan da kyau? Sai ki je duk abin da ya haramta gare ki da to za ki iya yi. Za ki iya yanke kumbaki, za ki iya sa turare, za ku iya kwanciya aure da mijinki, duk harka. In kuma Allah ya sa kin kwashi ɗan kacau kacau ɗinki kin je da shi Makka, sai ki fito kina kasawa kina siyarwa. Kin je da ɗan bareranki, eh, za ki ga Hausawa mu har daddawa, sai da na ga wata tsohuwa na siyarwa, ta kasa abinta. Na ce, "Hajiya, daddawa nawa nawa?" Eh, ko da kitso mana, kitso ai ba duka yake manne ya jikin kai ba ko? Ai za ki dan samu dan guntun gefe haka dan kit ko kuwa? Ai ba wai da yawa ake yankewa ba. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Sai ki ci gaba da harkarki, kasuwanci ne, ba laifi ba ne. Ku saurara da Allah, ba laifi ba ne.
Ɗan kasuwanci ne zaki siye da sayarwanki ki je ki siyo, a'a zaki zauna ne ki huta. In aka ce yau 8 ga wata, 8 ga wata na hajji, wato watan babbar sallah, ana kwana 2 saura babbar sallah kenan, jajibarin Arafa kenan. To sai ki tafi tarwiya kenan, ranar tarwiya. To daga lokacin sai kuma daga gidan da kike sai ki wanka, sai ki sake mai da kayanki. Ita matar da take aikin hajji ko umra ba irin namiji ba ce. Mu maza dole sai ka cire sintir, ka ɗaura zani, ka sanya ainihin mayafi. Amma ita mace kayan da ta saba sawa wanda take fita ɗin nan su ne za ta yi amfani da su. Amma a nan annabi ya ce kar ta sake ta rufe fuskarta, kar ta sake ta ainihin rufe hannayenta, sai in ta tafi wurin da maza suke. To aka ce babu laifi sai ta saki lullubin fuskarta wanda ya rufe fuskarta, niƙabi kenan, ko kuma ta ja gloves, safannin hannu, sai ta ainihin rufe. Waɗannan a taƙaice. Daga nan sai kuma ta je sai ta yi aikin hajji, shi kenan. In aka ganta sai a ce hajiya Allah ya karɓa, Allah ya biya buƙata. To kun dai ji a taƙaice kenan. Wannan shi ake kira tamattu'i, wato mutum ya umra da hajji. To in kika yi wannan zaki ainihin yanka dabba. Dabban nan da zaki yanka gwargwadon abin da ya samu, rago ne, raƙumi ne, guda 100 ne, guda 1000 ne. In kina da kuɗi ki da yawa. Mutanenmu ba su san wannan abu ibada ba ne, kamar layya ce. Layya ba ane don cin nama ba ne, ane ibada ce. In kana da kuɗin layya ka je ka siyo rago kamar guda 100 ka yanke shi. In ka yanke duk makwabtan anguwarku sai ka ba su su ci, kai ladan layyar kake so. Manzo Allah da ya tashi tafiya sai ya tafi da raƙumi 100, matan shi ya tafi musu da shanu guda 30. Yana zuwa kuma sai ga Aliyu Ibnu Abi Talib, shi kuma ya gwamna ne na manzan Allah, manzan Allah ya naɗa shi gwamna a Yaman, shi kuma ya taho da ainihin raƙuma. Yau manzan Allah guzuri guda 60, duka manzan Allah ya haɗa su ya yanke su. Aliyu yana zuwa sai ya samu matar shi Fatima ta taho daga Madina tare da babanta, ta yi ado fes, ta gwangwaje turare jikinta, ta yi zamanta a ɗaki. Ya ce ke kina da hankali, ana aikin hajji wa ya sa ki? Sai ta ce ubana ne ya sa ni. Duk duniya an ba Fatima ba, ba wanda ya isa ya faɗi wannan maganar ba. Ka yi abu ka ce babana ya sa ni na addini, a sai ka ce mun karanta Allah ya ce annabi ya ce, amma ita ubanta ne annabi Muhammadu. So da haka Aliyu ya tashi ya tafi wurin manzon Allah, ya Rasulullahi na ga Fatima ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Ya ce ai ta gama umra ne ta warware, don haka tana da yancin ta yi komai. Amma kai wace harama ka ɗauko? Mai gida ya zo yana bambamin faɗa. Ice ni kam ina can Yaman sai na ce ya Allah, niyyar duk da annabinka ya ɗauka ni ma irinta na ɗauka. Sahabbai su ne 'yan gani kashenin manzo Allah. Duk abin da manzo Allah yake akai ko sun san shi ko ba san shi ba, sun ce sun yarda. Ku duba dai wannan na ƙasar Yaman, kama a ce mutum yana Sokoto, wani kuma zai taho daga Abuja, za su haɗu a Zaria. Sai wancan na Sokoto ya ce duk niyyar da wancan ya ɗauka ni ma na ɗau irinta, kawai saboda ya amince da shi. To manzo Allah kawai ake wannan, in ba haka ba lallai kayi kasada. Allah ya shiryar da mu. Sannan magana ta gaba, wannan ta ce a ina sallah asuba ƙarfe 5:20 ta yi saboda ina kokwanton haka. To ƙarfe 5:20 matuƙar alfijir ya fito, matuƙar alfijir ya fito to ta yi. To kun ga kafin in ƙarasa amsa tambayan nan, ina so in jawo hankali akan akwai wani kuskure galibi ba a koya mana, ba mu san alfijir ba, ba mu san shafaƙi ba. To kuma yana cikin sunnar salaf, suna nuna wa mutane yadda alfijir yake da yadda ainihin wato shafaƙi yake. Shi yasa a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani haka ya rinka ɗiban almajiran shi, can asuba ta yi sai su je sai su hau kan dutse, yana nuna musu kun ga wannan shine manzo Allah ya faɗa shafaƙin ƙarya kenan. Shine zaka ga ya taso ayin alfijirin ƙarya farko farkon asuba, sai ki gan shi ya to haka shar daga sama zuwa ƙasa, sai ce to wannan na ƙarya kenan. Sai can sai su saurara, sai bayan kamar minti 30 ko 40 na gaskiyan ya fito, sai kuma ya nuna musu shi kuma gashi ya gifta tsakanin gabas da yamma haka, sai ce to kun ga wannan shine na gaskiya. Haka ake koya mutane abubuwa aikace. To mu yanzu wata ga alfijirin ya fito amma bata san shine alfijir ba. To kun ga dole wannan sai dai a yadda da abin da yake rubuce cikin kalanda. In masu kalanda sun ce ƙarfe 5:20 lokacin sallah asuba yayi, to ke ma sai ki ɗauka haka. In kuma sun ce bai bato, don haka a ƙashin gaskiya saboda Allah ƙarfe 5:20 a wannan azumin dai da muke ciki lokacin sallah asuba yayi insha Allah.
Malam, Malam Musa can sun dubo sun ce ƙarfe
Na'am.
To ayan alfijir ya fito ƙarfe 5:15, ai kin ga daidai kenan. Ya fito 5:15 misali. Ya fita 5:15, kin yi sallah 5:20, ai sallah ta yi. Ai abin da ake tsoro a ce zai fito 5:20, ke kuma ki sallah 5:15, sallah ba te ba. Amma interval dama ai sunna ne a samu interval, a samu tazarar fitowa alfijir da ainihin wato abin nan sallah din. Saboda in alfijir ya fito ai za ki sallah ko raka'atul fajri. Raka'atul fajr nan ai akalla dai in dai ba sufa kike a cikin ta ba ta ci minti 5. Ina fatan mun gane. Allah ya shiryar da mu. Sannan wannan ya ce, wannan ta ce, dan Allah ina son a addu'a saboda, to wai tana son a taya ta addu'a saboda tana da wata buƙata a wurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ki akan buƙatar ki ya biya miki. Mu ma Allah ya biya mana bukatunmu. Kuma ku rinka tashi da daddare ana addu'a jama'a. Jiya na gaya muku, mafi yawancin mutane wallahi ba sa addu'a fa. Sai dai kawai ba abin da ya shafe ki, matsala ta yi matsala, ki je ki gaya wa kawu, ki je ki gaya wa inna, kowa ya kasa miki maganin matsala, ke kuma kin zama nasullaha fa nasiyahum anfusahum. Kin manta da Allah, Allah ya sa kin manta da kanki. A'a, in abu ya dame ki tashi can ƙarshen dare, minti 5 ya isa kin ɗaga hannu kin gaya wa Allah abin da ya duk abin da ya dame ki faɗa wa Allah kawai bila dubban addu'a. Ki ɗaga hannu, ki kalli alƙibla, ki yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ki gabatar da wasu ayyukan alheri, khalas magana ta ƙare. Sai ki ɗaga hannu, Allah ka bani kuɗi, Allah ka sa in fi kowa kuɗi a unguwarmu. Ai a baki laifi ba ai ba ku ji annabin Allah Sulaimanu me ya ce? Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Yace Allah ka bani mulkin da wani ba zai dace da shi ba ma, wani ba zai ma iya samun shi ba sai ni. Yace Allah kai mai baiwa ne, kuma Allah ya amsa mishi. Duk abin da kika roƙa Allah zai baki. Na gaya wa 'yan siyasa, an kana son ka ci siyasa ka je kai kamfen, kai kamfen, kai kamfen, to shikenan dawo kuma kai ta addu'a. Allah ka sa in kada wani, Allah ka sa ni zan ci, Allah ka sa wane ya faɗi ni in ci. To tunda dai mutum biyu ba za su ci ba, ni na tsaya kansila, kai ka tsaya kansila, tsakani da Allah in na ce to Allah ka ba mai rabo sa'a, a Allah ka bani, Allah ka sa wane ya faɗi, Allah ka sa ni in ci. Ba haka kake so ba, to faɗa wa Allah. Wato mutane ba su gane sirrin addu'a ba. Allah ba irin shugaban ƙasa ba ne ka je kana wani kwana kwana. Yanzu wani kwanaki ya je wurin wani gwamna, an ce duk abin da kake so a duniya ka faɗa. Sai kawai sai ya ce wallahi ranka ya daɗe bashi ake bi na, na gudu daga garinmu 43,000. Sai gwamna sai dan ɗaga takarda kawai sai dan zaro ya ce to gashi nan a 50,000 nan ka je ka biya bashi, kai kuma ka dan samu na cefa ne. Ya zo yana faɗe, na ce anyawa na kana da rabo ko duniyan nan da lahira. Ka je gaban kogi kana da dauɗa amma ka dawo kana ɗoyi. Haba malam, kai da zaka ce ranka ya daɗe akwai muna da buƙata wajen miliyan 100. Gwamna ya ce kai miliyan 100 ce maka yawa, bari a baka 50. Aha, ai duk sanda za ka roƙi Allah ka roƙa da babban masaki, yana da abin da zai baka. Ɗa kike so, miji kike so, me kike, duk abin da kake so ka roƙa. Kun ga duk zuwa wurin bokayen nan da mata suke, wallahi dan ba su san Allah ba ne. Mun gane wannan da kyau? Ba so kike mijin ke so ki ba? Tashi da daddare ki gani. Ba kin ga kina da saurayinki yana son ki, kina son, kin ga yana son ya juye miki, wallahi ba wurin boka za ki je a haɗa mishi mugun abu ya zo ya ci abu da baki shikenan ya juye, duk inda za ki je yana riƙe da leɓen hijabin ki. To ai wannan baki nasara ba. La, menene nasara? Nasara ita ce ki tashi ki yi addu'a Allah ya ban miki shi yadda kuke. Allah ya taimake mu. Wannan kuma ta ce tana tambaya game da mijin da ya saki matar shi saki biyu, sai iddata ta cika, za ta ainihin wato za ta iya yin aure in ta samu miji? Eh, ya sake ta saki biyu. A duk da cewa kuskure ne miji ya cewa matar shi ya sake ta saki biyu ko uku ko 100 ko 1000, duk saki ka ce ɗaya ya isa. Dan da ɗayan da uku ba dai so kake aure mutu ba? Don ka ce ɗaya ya isa. Amma ka ce saki dubu dubu, to ka zama sarkin mahaukata. A saki ɗaya shikenan. To ya ce ya yi saki biyu, kuma ke kin gama idda, ya halatta ki je ki aurenki insha Allah. To wannan ita ce tambayar ɗazu da na faɗa, wadda ta ce ko ta ɗan rinka ɗiban kuɗi tana siyan Ɗan leshi, ɗan wagan bari, ɗan jakat, ɗan wane wane ne. To na ce a'a dai, kar zargi ya faɗo, Allah ya kiyaye. Wannan kuma ta ce wasu sun ce babu kyau a sa hoto a ɗaki, kuma mu ɗalibai da aka faɗa mana muka faɗa wa iyayenmu. To domin ni na cire kalanda mai hoto a ɗakinmu, sai mahaifiyata ta ce ai ba na fita sanin haka. Ban fita, kun gani Hausar ce mala, a rinka koya muku Hausar boko mai kyau ƙwarai da gaske. Ai ban fita sanin ainihin haka ba ne, ta sani ta sa. To ai kun ga shi kenan, ƙaulun bila amalin kenan. Ta sani, ta take sani. To ta zama kamar misalin da Allah ya alƙur'ani: Masalul ladhina humilu Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Misalin waɗanda ke da ilimi ba su aiki da iliminsu kamar jaki ne ɗauke da kayan littafi. Yanzu dan Allah, jaki in kika ɗora mai Bulugul Maram zai je jalsatul istiraha a masallacinsu balle su da kai, bai ma san abin da yake ɗauke da shi ba. To duk mutumin da yake da karatu baya aiki da shi, Allah ya misalai guda biyu da shi a Ƙur'ani. Ɗaya dai kin ji jaki aka ce. Jaki, babu tsinanniyar dabba mara fasaha fa irin jaki. Duk duniya jaki ya fi kowa rashin kan gado. In shekara 30 yake a hannunka, kullum fa in ya tafi kiwo da yamma sai ka je ka kaɗo shi, in ba haka ba ya tafi kenan. Shi bai da kan gado, bai san gidansu ba. Shekara 30 a gidan nan aka haife shi, in ya sa kai ya fita yawo, in almuru to sai ka je ka nemo shi. Ku duba masu jakai, kullum da yamma sai sun je sun kaɗo su, saboda jaki wata irin tokar ƙwaƙwalwa yake da ita, bai da fasaha. Jakin dai jakin ne. Shi yasa duk masu zagi in suka tashi zagin ka sai su ce maka jaki. Da an ce jaki, horse, donkey, a ce duk abin da suka tashi. To haka kare, sai aka siffanta mutumin daga karatu ba ilimi, aka ce kamar kare ne. Famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alaihi yalhath aw tatrukhu yalhath dhalika mathalul ladhina kazzabu bi ayatina faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce malami ba aiki da ilimi kamar kare ne. Ku dubi kare, in ka bi shi da gudu kuka kwashe, haki zai yi. In ma yana zaune a cikin katifa da fanka, haki za ki ga yana yi. Ba haka kare yake ba? Wato ana nuna miki kare ashe ba wahala ce ke sa shi haki ba. To haka wannan malami ashe wato gaba ɗaya ilimi bai ƙara mishi komai ba kenan, ba zai shiryu da ainihin shirya ilimi ba. Allah ya kiyaye. Wannan kuma ta ce game da ainihin wato mata, yara da suke secondary school, 'yan mata kenan wato da ke secondary school, amma ba sa sa hijab kuma da ɗingalallen siket, to sun yi iyayensu su canza musu amma sun ƙi. To yanzu nan su ma yaran suna da laifi? Ba su da laifi. Iyayen sai su yi ƙoƙari su canza musu. Kuma iyayen ne ba a sauraron wa'azi ne, wato abin ne muna shan wahala fa, sai mu gama wa mata wa'azi, shi mijin ba abin da ya shafe shi, yana tsaye kamar kyaure, ba abin da ya dame shi. Ai wa 'ya'ya wa'azi, iyayen ba ruwansu. To ke ɗin kuma duk da siket ɗin ɗangalalle ne, sai ki ɗan rinka naki ƙoƙarin. In kika tashi tafiya makarantar sai ki ɗaura zani akan siket ɗin, sai ki kawo hijabin ki sai ki sa. In kika je makaranta, tunda makaranta ba ta son zani, to kuma ya za a yi? Ke kin samu halin kunci, sai ki kwance zanin, sai ki cire hijab ɗin, sai ki shiga da siket ɗin. Kina nan ki ta karatun. Wata ran ke ce za ki zama madam wance, ki zama commissioner of education, commissioner ilimi. To daga ran nan sai ki ce duk 'yan matan da ke jihar nan suna ƙarƙashin mulki na ne, don haka hijabi za a yi musu shimfiɗeɗe, sai dai in kafira ce za a bi. Haka al'amarin yake. Amma wani lokacin ɗalibai suna da zafin kai ne na ƙarya. In ana ɗalibai ɗin nan ai ta neman bala'i da sunan addini. In aka koma aka zama ofisa kuma shi kenan duniya ta mai fes, yana da gida, yana da mota, yana da matar shi, shikenan sai ki ga ya daina aiki da addini. Wannan mummunan kuskure ne ƙwarai da gaske. Allah ya kiyaye.
Haka al'amarin yake. Muna makaranta haka lokacin aka tirsasa mana sai mu rinka sa shirt. To da muka tingire shi kenan, dama an san ɗan barewa wani lokacin akwai taurin kai, sai muka tingire, sai mu sa doguwar, sai in sa doguwar riga, sai in tafi ta rikici in ki cirewa. To dai fara ce kuma farin uniform ne. Ana nan tafiya ta tafiya sai in ɗaura rawani. Aka ce fa ba a yadda ba. Na ce to ba ana sa farar hula ba? Dole dai haka aka ƙyale ni. Sa hulata a yin sa rawani na in sa doguwar rigata. To haka rayuwa take. Amma in kika ga ƙarfin imanin ki ba zai kai ba, ko kuma za su kore ki ko za su casa ki, to ki ce fatawa ta ce, sai ki yadda suke so, Allah ya gyara sauran. Wannan kuma ta ce don Allah tana neman a taya ta addu'a. To muna taya ki addu'a, Allah ya biya miki bukatun alherinki. Sannan wannan ta ce to budurwa tana iya sa turare a jikinta ko a hijabinta idan za ta fita? A'a, ba za ta iya sa ba, sai dai in bera ce. Bera ita ce 'ya'yan ƙananan 'yan mata ko 'yan shekara 3, shekara 4, 'yan carkonkon haka. To wannan kam su ma in za a bi ladabi na tarbiyyar musulunci sai a ce kada a sa musu. Amma dai wadda duk ta balaga budurwa zatu khidirin ko al'awatik gandamemiya, to waɗannan duk gaba ɗaya shari'ar musulunci ta haramta musu, hukuncinsu ɗaya da matan aure. Wannan ta ce game da ayar da Allah yake cewa maza muminai su rintsa idanuwansu daga kalle-kalle, to kallon kaset ɗin films na Hausa ko Nigerian films ya haɗa a nan? Ya haɗa a nan. Don aikin san samarin da ake sa a Nigerian film sai an samo kyawawa sima wanda ya iya aje hula a gaban goshi, fari kyakkyawa, su ake samowa. In dai ba za a yi drama ce irin ta 'yan ƙauye irin su kwarai-kwarai a samu wani mummuna mai daƙilallen hanci kama an taka kwaɗo, to in ba irin wannan ba. Amma dai gaskiya Nigerian film samari suke samuwa kyawawa da 'yan mata kyawawa. To wannan yana da ainihin haɗari, domin ai kina kallon mazajen wasu kenan, kamar yadda shi ma namijin yana kallo yana kallon matan wasu kenan. Kamar yadda ainihin in aka duba gaskiya saboda Allah, kalle-kallen kasusuwan nan suna da matuƙar haɗari don suna mummunan lalata tarbiyya. Yana daga cikin aikin waɗannan Freemasonics ɗin. Yau na daga cikin abin da zan yi lacca a Tudun Wada, lacca akan Freemasonics. Wato wasu mutane ne su da suka yi nazari sai suka ce su so suke duniyan nan gaba ɗaya bala'i ya faru kawai. Su ba wai Kiristoci ba ne ko Yahuda, su so suke waya za a yi bala'i. Kamar misali in suka zo nan Muciya sai ga mutanen Muciya lafiya, sai su ce wai ba a wani amai da guda a nan Muciya, ba a wani ɗan zazzaɓi, ɗan wani ciwon kai haka, aka ce a lafiya ake. Sai su ce kai ina a zauna lafiya. Sai su tafi sai su je su shiryo da gwamnatin ƙasar ku. Sai a zuwa ce za a yi muku allurar 'yan rani ko shan inna ko baƙon dauro ko wane ne. Ta haka sai a zo sai a sako wasu cuta ta hanyar cutar 'yan rani da aka yi ta allurar cutar 'yan rani, ta hanya aka sako cutar sida ko AIDS ko kanjamau a ƙasashen Afirka. To gaskiya gaskiya ina gaya muku, ni kaina wallahi da na ruɗi cewa allurar rigakafin nan babu wani haɗari a kanta, domin mun yi hira da wani likita da nake ga na amince da shi. Sai zama da nan matsa bincike a kai sai na gane ashe su kansu likitocin ana dukunkune musu abin ne. Kamar tela ne ka rufo atamfa a cikin wani leda ka zo ka bashi ka ce ɗinka mini, sai buɗe ashe sai ga tsumma ne, ba sabuwa atamfa ba ce. Ya dawo daga baya kuma ya maka rikicin cewa shi ya kawo maka sabuwa ne a cikin sabuwar leda misali. To su kansu likitocin sai na gane ashe kuɗin da ake ana ba su. Akwai wani malamin mu, ban san ko ya rasu ba yanzu, don dattijo ne ƙwarai da gaske, ko san da ya karantar da mu, mutumin ƙasar Makka ne. Lokacin yana karantar da mu aƙida sai ya zo mana da wannan darasi akan masoniya, Freemasonics. Ya ba mu littattafai ya kuma raba mana suna littattafai, muka je muka siya. Lokacin abubuwa akwai sauƙi kuma ana samun littattafai ɗin. To gaskiya sai na ɗauko na fara nazarin waɗannan abubuwan. To ko kun san sharrin da ya faru? Wato sharrin da ya faru, mafi yawancin malamanmu da ke wa'azi a masallatan Juma'a da limamanmu da malamai da ke wa'azi, Ba sa yawan siyan littattafai irin waɗannan suna gane menene duniya take ciki a yau. Mutum ya tsaya ahalarin shi da Bulugul Maram shikenan, sai dai Fatiha, Allah ya saka da alheri. Ba zai ɗan rinka siyan wasu pamphlets, ƙananan littattafai yana nazari waɗanda ake rubuta ma da Larabci. Haɗarin Freemasonics ɗin nan, ko kun san cewa sai bana ne 'yan Najeriya suka fara faɗaka a kai? Amma mu tuntuni an yi mana darasi a kai a cikin aƙida, don yana daga cikin darussan da ake koyarwa akan ainihin wato al-ahzabul haddama al-mu'asira, wato ƙungiyoyi masu haɗari na ainihin wannan zamanin. To waɗannan ainihin irin sharrorin, sai aka samu wani malami mutumin ƙasar America, bature musulmi, sai kaset sai tona asirinsu, Freemasonics, masoniyawa. To har audigan nan da aka zo ana rabawa 'yan mata, suna ga suna cin ta banza. To wallahi ba ta banza kuka ci ba. Akwai gubar da aka zuba a cikin wannan audugar, duk wadda ta sa wannan gubar, ko ta tayan mata sanda ta aure, ko ta tayan mata sanda za ta haihu, ko ta tayan mata sanda ta tsufa. Ba wai guba ce su waɗanda ma na ji suna ta haya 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 a jakan magori, jakan boka, jakan wane ne, duk shirme na ji su ne don ba su gane tsantsa haɗarin ba. Wai sai a ce wai dai an sa wai tana Boston, tana fashe a farji. Wannan fashewa da za ta yi ai ƙaramin haɗari ne, kuma ai ba kowace ce ta sa ta fashe ba. Amma a'a, an shirya wata guba ne a cikin tittikar takardar da aka yi wannan takardar, yadda in kika sa, jinin haila da ke gangarowa da kika gani yana gangarowa daga cikin mahaifa ne. To duk abin da ya shafi jini to kamar wutar lantarki ne. Yanzu wutar lantarki, yadda wannan wayar take tahowa daga can, magana ta afuwan, take tafiya daga nan tana shiga, to kuma za a iya turo wani abu daga can kuma ya dawo ta nan. Kamar fitsari, in kika je kina fitsari a wurin da wani mai ciwon sanyi ya yi, to an gane wannan da kyau ko? Wannan fitsari in kika je kika yi, yayin da kike fitsari a wurin da wani mai ciwon sanyi ya yi, idan fitsarinki na sauka, wannan ƙwayoyin cutar sai su rinka biyo fitsarinki kuma suna dawowa cikin jikinki. Shi yasa likitoci suke nuna haɗarin kamar wuraren fitsari irin na masallatai da sauransu, tunda kowa ke zuwa yayi. Sai suke cewa ko dai kullum ko kuma kowane lokaci aka yi fitsari an yi sallah azhar, aje a wanke a sa magani. Ko kuma in ba haka ba, to kai in ka zo za ka yi fitsarin, kakka saki kai ta callarawa haka, sai ka rinka kana yankewa, rinka kana yankewa, ɗin da barbaru ne. Allah ya kiyaye. To wannan kenan insha Allah. Sannan wannan ainihin wato ta ce wata mata ce ta ce yaya ake sa hijabi na hai menene, ‘ya'ya za su iya sa hijabi ne? To abin da nake fahimta, na gane maganarta, kamar 'yan mata ko ta taho wurin saurayinta, za ta sa hijabi ne ko za ta sa gyale? To kun ga abin da yake faruwa, neman auren ne ba a yi yadda ya kamata. Idan da ana neman auren yadda ya kamata, in ka zo taɗi wurin yarinya, ai cikin gidansu za ka shigo tsab, sai ku samu wuri sai ku zauna. Babu laifi ta zo a siffar da za ka iya ganin ta, ganin da zai ja ka aure ta. Haka annabi ya ce wa Jabir. Jabir ya zo ya ce, manzo Allah, wallahi na ga wata bazawara ina so. Manzo Allah ya ce, ka ganta? Ya ce a'a. Ya ce to ka je ka ganta kallon da har za ka kalli abubuwan da za su ja hankalinka. To Jabir ya ce duk sanda ya je sai ta fito a kudindini. A'a, ya kasa gane kan al'amarin nan. Ya ce sai ya saci jiki sai ya tafi anguwarsu daidai lokacin da bata san cewa zai zo ba. Sai makale a gindin wata bishiya haka. Ta saki jiki tana ta tsallanta ne, tana ta harkarta ne, tana ta wane ne, sai ganta tsaf. Abin da ya sa so ake ka auri matar da yake ka ga siffofin da za su ja hankalinka, ba sai ranar buɗar kai a je a buɗe kai a gaba ba kan gado ba. Ina fata an gane, gaskiya saboda Allah kuskure ne. Don haka za ki iya Fitowa cikin doguwar riga ki insha Allahu ta'ala, in ɗan gyalen ne sai ki ɗan yafa ɗan sama sama haka. Amma gaskiya in kika bangazo hijabi, to ai gaskiya fuska kaɗai zai gani. To kuma hijabi gashi muna cewa a raya niƙabi, in kika sawo niƙabi kuma kika sawo safa, to ai shi yadi ya zo, yadi ya shaida kawai. A'a, sai ki ɗan sawo wani ɗan jakat ɗinki haka, sai ki ɗan sawo gyale, sai ki fito falo, sai ku zauna, sai a ɗan gaisa, ko kuma da wani ɗan wuri haka shine sai ku zo sai ku zauna sai ku gaisa. Kun ga a ƙasashen Larabawa mutum yana son yarinya shikenan an yi mai izini, to har gida zai rinka shigowa kawai, ya zama kawai kamar ɗan gida. In ya zo kawai sai ya shigo wasa da dariya da 'yan yara ƙanana, su kuma su je su zauna a falo, kawo mishi shayi ne, 'yan gahawa ne, ɗan soyayyen kaji ne, gahawa wani ganyen ti ne da suke sha. Balarabe sai in yana ganin daraja ka zai kawo maka shi, za ku gan shi ɗan kofi ɗan tsut, sai ku ga an kawo, sai kai kwat. To mu baƙaƙen fata an aka bamu sai kai ta cewa a daɗa maka, tunda kai so kake a kawo maka kofi guda kana sha kana haƙi, su ko sai a ɗan kawo maka ɗan kofi ɗan tsut haka, sai yaro ya tsaya a kan sai ɗan tsiyaya muku tsu, sai a ce ha halabe ka, ya halabe ka, sai ka shanye. To shi balarabe wannan ɗan tsut ɗin nan sai ya sha wajen so uku, amma baka fata da ya haka sai ya juye sai ya ce zai a ai bakin fata alhamdulillah. Ai gaskiya saboda Allah babu laifi 'yan mata za su iya bayyana a surar da ba ta saba ma shari'a ba ta zo wurin saurayinta, amma ba wai ta fito irin wannan taɗi a menene ƙato da hoda, ƙato da hoda a bakin titi ana taɗi, ai kuma ba za ku sake ba, kuma ba a je a samu wani lungu can ƙarshen duniya, a'a sai a zauna kawai ɗaki insha Allah a tattauna. Ya ce ta ce menene haramcin mata da mijinta, hukuncin mata da mijinta baya nan, sannan in zai tafi yana ce mata inda wato duk ta ga ya kamata ta je. A taƙaice dai ma'anar tambaya kenan, babu laifi, kuma ai abu ma da ya kamata ke kasan kai mai tafiya ne, ka bar gida ka daɗe kai kwana da kwanaki baka dawo ba, ka ce mata duk sanda za ki fita ki bari sai na dawo, ran da ba ta da lafiya ko ran da yaro ko yara ba lafiya ba, akwai kunci a cikin wannan. To amma ke kuma sai ki tsaya ki nazari, ba wani certificate aka baki ba, ba wani testimony aka baki ba, ba an baki wani tabbaci ba ne shikenan sai ki je ki ta yama ɗiɗi ke kuma gidan suna ne, gidan biki ne, gidan a'a. Tunda da ya ce miki haka sai ki amfani da hankalin kanki. Wato kun ga halin dattaku fa ba sai dattijo ba, ko kina budurwa ki bi halin kirki, inda duk bai kamata ba sai ki ainihin kauce mishi. Wata mata ya tambaya makamance wannan, barin haɗa amsa cewa mijin ya bata izinin za ta iya fita in bata samu ɗan aike ba. To amma ga 'yan aike sai dai mashirmanta ne, yara ƙanana ga su za su iya mata shirme, a ce a siyo man gyaɗa ya je siyo kalkashi. A ƙaramin aikin shi ne, dan kafin ya fita ƙofar gida ya manta ma me kika ce, yana zuwa gaban mai kalkashi sai miƙa mishi kuɗi kawai sai a bashi. Haka haka wani yaro ran ne yake gaya mu, wani ya zo yana ce mishi a bani kalkashi, sai na ce a wani irin shigantaka ne haka ya same ka tela kuma ya ce a bani kalkashi. Ya ce tun ina ƙarami ne a manumfashi sai aka aike ni in siyo man gyaɗa, ni kuma kawai ina zuwa sai na same shi da kalkashin shi yana kashi, sai na ce a bani kalkashi, sai aka bani kalkashi. Ya ce ina zuwa gida sai babata ta kwaɗa mini mari, ta ce kai da na ce man gyaɗa. Ya ce to shi ne din da ya gani sai ya ce a bani kalkashi. Wace ce take magana?
Kuma tambaya ya kamata a ci gaba da lecture ta yi mana.
Haka ne. To ai lacca za mu takaita ta dama insha Allah ita. To wannan kuma ta ce akwai laifi, to haka ne insha Allah, bari mu takaita din anan. A za mu gayyato ku lacca bayan sallah insha Allah ta'ala, sai ku yi ƙoƙari ku zo. Wannan littafi na zo da shi ne don nuna mata ya kamata su neme shi. Muna nan muna ƙoƙarin a fassara littafin da Hausa. Kwanaki na je ofishin ambasada na Saudi Arabia da ke Abuja, na ce musu su bayar da littafin cikin jeren littafan da ake fassara da Hausa ana kawo Najeriya. Fatawal Mar'a ajaba alaiha samahatu Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, fadilatu Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, fadilatu Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman al-Jibrin.
Sannan wallajnatu da'ima lil ifta, jam wa tartib Muhammad al-Musnad, Darul Watan. Wato fatoyi ne da mata suke aikuwa irin waɗannan. Sai aka tattara manyan malaman Saudi Arabia, Bin Baz ya rasu, Uthaymin yana nan da rai, Abdullahi Jibrin yana nan da rai, da kuma zaunanne dawwamamman kwamitin fatawa. Sai suka ainihin haɗu, suka haɗa ƙarfi a saurara, suka haɗu, shine sai aka haɗa wannan. Da aka yi waɗannan fatoyin, sai aka samu wani malami mai suna Muhammadul Musnad, shi kuma sai compilation, sai ya tattara shi haka. To wannan sai aka fassara shi kuma da Turanci. Shi wannan ana siyar da shi ainihin riyal 10 ne, gashi nan ma haka suka sa. As-si'ir 10 riyal Saudi, riyal 10. Riyal 10 kamar naira 30 so 10 naira nawa kenan? 150 ko? To, eh? 300 ko? To haka misali. To wannan kuma shine Fatawal Mar'a, Islamic Fatwa Regarding Women, compiled by Muhammad ibn Abdul Aziz al-Musnad, translated by Jamaluddin Zarabuzo, Darussalam Publishers and Publication. This is for those of you that cannot understand Arabic language. It is about Q&A, answer questions and answer that regards a Muslim woman. So many sisters have been sending questions to the Islamic jurist in Saudi Arabia. So this book was compiled by Sheikh Muhammad Abdulaziz Al-Musnad and then translated by Jamaluddin into English. I hereby call the attention of those of you that cannot understand Arabic language that they should try and get a copy of this so that they may be guided in their religion. Wannan fassara shi ne na Turanci, shine bayanin da aka yi insha Allah. To gaskiya abin da nake son jawo hankalinmu a kai shine kamar yadda na ce mana a taƙaice zan yi don lokaci ya ƙure, kuma muna son ainihin wato a ɗan shakata haka insha Allahu ta'ala, kada a cika kaiwa matuƙa, domin muna son ne a fitar da kaset guda huɗu na audio kenan, 90 kaset huɗu za a fitar insha Allahu ta'ala. To kaset ne na video, kaset ɗin video dai gaskiya zai kai guda biyu. Gaskiya da'awa da muke muna kiran mutane ne su dawo su bi Alkur'ani da sunna Annabi ingantacciya a bisa fahimta Annabi da sahabban shi. To wannan gaskiya muna kiran mutane kenan su iya karatun Alkur'ani. Kun ga dole ne ku shiga makarantun da za a koya muku karatun Alkur'ani, kuma ku shiga makarantun da za a koya muku hadisi da ilimin hadisi da yadda ake fahimtar su. Sannan kuma duk aikin da za a yi na Ƙur'ani da hadisi, kar ki taɓa ɗaukan cewa ke saboda kin yi karatu wai kin zama malama kin isa ki kawo fahimta ki, a'a, ki takaito akan fahimta Annabi da sahabbai. Sannan abu na biyu, muna ta ƙoƙarin sanar da musulmi addinin su na gaskiya akan a faɗakar da mutane su gane addinin su. To wannan aikin mata kuna da aiki mai girma tare da ku. Za ku kirayi mata 'yan uwanku zuwa ga addini. Aƙalla kira mafi ƙaranci da nake cewa mata za su iya shi ne, in ke baki da karatun da za ki iya wance wa'azi, duk sanda za ki zo wa'azi ki ce wance ki zo mu je mana, to ke ma kin yi aiki. Ina fatan mun gane. To ku rinka yin haka, ba wai da faɗa ba a ce jaka ke ba za ki je wurin wa'azi ba da Allah dubanki ko kaza ba ki iya, a'a, ba a wa mutum haka, ana lallashin mutum ne ya fahimci abu. Sannan muna wa'azi muna nuna wa mutane babu kyau shirka, haɗa Allah da wani, ko zuwa wurin bokaye, ko tsafi, ko bori, ko bokanci, ko duba, ko shiga ƙungiyoyin asiri. Duk waɗannan abubuwa ba daidai ba ne, babu kyau. Muna wa'azi akan haka. Sannan muna ainihin wato nuna wa mutane ba daidai ba ne a aikata bid'a, ba daidai ba ne a rinka aiki da hadisai waɗanda ba su inganta ba, a sai a rinka samun ingantattun hadisai ana aiki da su. Kuma muna son duk wanda ya karatu ya tsaya ya auna karatun shi, ya rinka raya tunani mai yanci na musulunci, kai ya zama mutum ya yi karatu bayan ya ƙware ya zama malami kuma ya koma har yanzu dai ra'ayin wane yake bi. A'a, sai ya ƙoƙarin gane menene daidai. In ya so wane in ya yi daidai alhamdulillahi, in ya kuskure a yi mishi addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan su ne manufofinmu. Ko da wani ya ce miki ai suna da wata manufa daban, ki ce a manufarsu sun faɗa a bakinsu kuma haka muka gani a aikace, kuma muna nan tare da su, ran da duk muka ga manufa ta saba Za mu ainihin bayyana cewa manufa ta saba, don haka ainihin sai mu rabu da su, domin sabawa manufa ita take kawo rikici. Abin da ya kawo mutanen ƙungiyoyi da mutanen Shi'a da ɗariƙu suka farfashe kenan, saboda an saba ma ainihin manufar da ake akai. Allah ya shiryar da mu. Wannan shine. Bayan wannan na ce zan muku bayanai akan Shi'a. Gaskiya zan takaita bayanan nan kamar yadda na ce lokaci ya ƙure. Akwai lacca ta musamman wadda za mu kira ku bayan sallah insha Allahu ta'ala, za a yi sanarwa da izinin Allah. Allah ya taimake mu akai. Amma abin da nake cewa shine gaskiya su Shi'a ɗin nan suna yaudaran mutane ne da cewa suna son mutanen gidan manzan Allah, amma ai mu ma muna son mutanen gidan manzan Allah. Ko kuwa kun taɓa jin akwai wanda cikin mu ahli sunna yake zagin mutan gidan annabi ko yake kin su? Muna sa wa 'ya'yanmu sunan 'ya'yan annabi, Fatima, Ummu Kulthum, Ruqayya, muna da su Hassan, su Husaini, su wane ne. Babu dai wani musulmi da yake zagin matan annabi ko 'ya'yan shi ko jikokin shi. To shi a sai zo sai wai su suna son mutan gidan annabi ne, suna ƙaunar shi. A to mu fa, to kun ga wannan yaudara ce. Gaskiya al'amarin ba haka ba ne. Shi'a wasu mutane ne waɗanda wasu miyagun mutane ne lokacin da rikici ya ɓarke bayan mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallama. Yahudawa ne irin su Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, ba Yahude ne, sai zo ya shiga cikin musulunci, shikenan sai rinka ziga wasu su ce Aliyu Allah ne, Sayyidina Ali Allah ne. To sai suka ɗauka, kun san mutane duk sanda aka zo ana jan ra'ayin su wani lokacin sai su bi. Shine har shi Sayyidina Ali yake cewa walamma ra'aytul amra amran munakkara ajajtu nari wa da'autu kambara. Yayin da na ga al'amarin nasu yayi muni, sai na kunna wuta ta na rinka kiran Kambar, almajiri na yana taya ina saka su ciki. Aliyu ya ce ni ba Allah ba ne, su ce ƙarya kake, Allah ne kai. Da ya kunna wuta yana saka su ciki, sai suka ce ta tabbata dama ba wanda ke azaba da wuta sai Allah. Eh, gaskiya ne, kai Allah ne. To kun ji daga haka rikicin ya faru. Wasu suka ce ai Aliyu ba ma shine ainihin ai manzon Allah ba shi ya kamata ba, mala'ika Jibril kuskure, saboda da annabi da Aliyu dan wa da dan kani ne, don haka sun yi kama da juna. Wai da Jibril ya zo zai isar da sako ga ainihin annabi mala'in Aliyu, sai ya kuskure saboda sun yi kama, sai ya saukar da wahayi zuwa ga ainihin annabi Muhammad. Shikenan sai aka ce to dai a bar shi haka. Wannan gaskiya kuskure ne, mummunan kuskure, muguwar magana ce, Allah ya kiyaye. Sannan yan Shi'a suna zagin sahabban annabi. Ku duba wannan littafi, da ɗan ɗariƙa ne mutumin, daga baya ya dawo ya bar ɗariƙar Tijjaniya kuma sai ya shiga Shi'a. Muhammadu Tijjani As-Samawi, gashi ne ya ce sun mahtadaitu, then I was guided. Da ya rubuta littafin da Larabci sai kuma ya zo ya fassara shi, ina nan da fassara shi ta Turanci, Then I Was Guided. Wai yanzu kam ya shiru tun da ya zama ɗan Shi'a, wai ya gane sahabban annabi macuta ne, kaza kaza kaza, duk ya zazzage su. Shi ya kamata ba, mala'ika Jibril kuskure, saboda da annabi da Aliyu dan wa da dan kani ne, don haka sun yi kama da juna. Wai da Jibril ya zo zai isar da sako ga ainihin annabi mala'in Aliyu, sai ya kuskure saboda sun yi kama, sai ya saukar da wahayi zuwa ga ainihin annabi Muhammad. Shikenan sai aka ce to dai a bar shi haka. Wannan gaskiya kuskure ne, mummunan kuskure, muguwar magana ce, Allah ya kiyaye. Sannan yan Shi'a suna zagin sahabban annabi. Ku duba wannan littafi, da ɗan ɗariƙa ne mutumin, daga baya ya dawo ya bar ɗariƙar Tijjaniya kuma sai ya shiga Shi'a. Muhammadu Tijjani As-Samawi, gashi ne ya ce sun mahtadaitu, then I was guided. Da ya rubuta littafin da Larabci sai kuma ya zo ya fassara shi, ina nan da fassara shi ta Turanci, Then I Was Guided. Wai yanzu kam ya shiru tun da ya zama ɗan Shi'a, wai ya gane sahabban annabi macuta ne, kaza kaza kaza, duk ya zazzage su, ya ci mutuncinsu. Ya ce kuma babu shakka ranar kiyama manzan Allah in suka tinkaro shi zai ce a yi wuta da su, ba shi ba su. To kun san abin da yake faruwa, abin takaici, mafi yawancin samarinmu da 'yan mata da suke shiga Shi'an nan galibi ba su iya karatun Arabiya ba. Asalin yadda tarihin Shi'a ya faru a Najeriya, wato a 1978, yau shekara 22, aka samu gwamnati ta kafa a Iran. Da ta kafa a Iran sai aka yi taro. Taron nan an yi shi a nan ABU ne a Zaria nan. Da aka yi taron nan sai aka ce to a tura ɗalibai daga MSS su tafi su je su ainihin yi munna. Kama a ce mutum ya haihu ai za a tura a je a yi munna ko? To sun samu gwamnati a nemi su munna. To daga nan cikin ɗaliban a lokacin da aka tura akwai shi Zakzaky, yana daga cikin ɗaliban MSS a lokacin, yau shekara kama 22. Da suka je suka dawo Sai su waɗannan mutanen Iran 'yan Shi'a, sai su kuma suka taho kawo ziyara ta musamman, ba don komai ba don su zo su godiyar munna da aka taya su. Da suka zo godiya shine sai suka nemi ɗalibai a lokacin nan na MSS su ba da goyon baya a rinka aiko da littafan Shi'a da kasusuwa da sauransu. Sai su suka ce a su gaskiya saboda Allah suna son su yada addini ne irin yadda Shehu Usmanu ya yi, don haka za su ba da littafan Shehu Usmanu a buga musu. To tun daga ran na mutanen Iran suka gudu, ba su sake dawo musu ba. Wannan na ɗaya daga cikin waɗanda aka yi zaman da shi, shine limamin Tukur-Tukur a yanzu, wani matashi ne malami, sunan shi Malam Aliyu Tukur-Tukur. Suka ce su gaskiya ba za su yi shi'a ba, za su yi addini ne mai kyau. To tun daga lokacin aka yi ta musu sharri, su aka yi ta ɓata su. Wannan sai su Zakzaky suka ci gaba da da'awar, amma sai suka ci gaba da a ɓoye. Da da'awar ta yi ƙarfi, sai su yara matasa waɗanda galibi ba su iya karatu na addini ba, sai dai su je a faɗa musu magana kawai shikenan, sai su zo suna faɗi. Sai ku ji yaro yana zagin Mu'awiya. Yanzu kamar a ce yaron ki ne, ɗanki halan malak, sai zo yana zagin uwarki, sai zo yana zagin uwarki. Wai me yasa? Wai saboda ta cuce ki. To tunda uwarki ta cuce ki, shi kuma jikanta kullum da an ce hajiya wance sai ya ce shegiya, Allah ya tsine mata albarka. Ke da aka cutan zaki yadda misali ma haka ne? To saboda haka al'amari ne na ainihin cin mutunci. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. Kun ji wannan magana kenan. Sannan na biyu, zagin sahabbai, wannan babu shakka su ne. Kun ga wannan littafi na taho da shi a matsayin misali ne, littafin Rijalul Kashi. A mai wannan littafi ya ainihin ci mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a inda ainihin ya zage su zagi na ainihin fitar arziki. A cikin shafi na 12 ya ce sahabban manzon Allah sun yi ridda baki ɗaya, da manzon Allah ya rasu sai suka yi ridda suka zama kafirai, sai 'yan kaɗan kamar guda huɗu. A cikin shafi na 180 kuma a wannan littafi ya ce a duk wata zina da aka yi a duniya alhaki na kan Abubakar, Abubakar sahabban manzon Allah. Haka duk wata giya da aka sha, haka duk inda aka yi kisan kai har kiyama ta tashi, laifi na kan Abubakar da Umar. Sai ya ce don haka mu muke tsine musu albarka, kuma muke cewa duk jama'a mu su tsine musu albarka, kuma mu mun yi baran-baran da mu da su, ba mu ba su. Gashi wannan Rijalul Kashi li Abi Amr Muhammad Ibn Umar ibn Abdul Aziz al-Kashi. Ga wannan littafi kun gan shi, daga can ƙasar Iran ainihin aka bugo shi. Waɗannan littafan mun ainihin mallake su ne tun kafin su san cewa ba za a bi su ba, don da suna tun kuɗo littafan suna ɗaukan za a bi su. Kamar littafan ɗariƙa ne, muka fito da wani littafin mun mallake shi da daɗewa, sai a ce ƙarya ne muka yi, saboda muka zo muna tona asirin sai aka ɓoye. To mu kuma mun riga mun siya. Sai ya zan wani littafin bai wuce naira 30 ko naira 20 muka siya, ya daɗe a aje shekara 15. In ka fito da shi inda za a je kasuwa ma ba za a same shi ba. Yanzu kamar wannan littafin sanda na siye shi naira 25 na siye shi, gashi tuntume mai, amma naira 25 na siya. Da za ki je ki bincike irin waɗannan yaran masu zafin kai, kai kana da littafin bai da shi, amma su dai sai su ce su wallahi ƙarya ne kaza kaza kaza. To Malam Abubakar na Farfaru, limamin Farfaru da ke Sokoto, dattijo ne ya kai wajen shekara 60 yanzu a duniya. Shi kam ya sha zuwa Iran. Ya ce shi ran da ya je Iran, daga ran nan ne ya dawo daga rakiyarsu. Da ya je Iran ya ce abu na farko dai ba su da masallacin Juma'a, don su sallar Juma'a sun ce ba farilla ba ce sai sanda Mahadi ya bayyana. Don haka ko ka yi Juma'a sai ka sake ainihin abin nan sallar azhar a bayanta. Ya ce to don haka a fili suke sallar Juma'a tunda ba dole ba ce. Ya ce to mun zauna muna shirin za a yi sallar Juma'a, liman yana zuwa. Ya ce ga limami duk inda mutum ya kai cikar kamala ya kai, ga gemu, ga saje, ga naɗi, ga komai, ya zo zai yi huɗuba. Yana ainihin fara huɗuba sai ya fara kiran sunan Abubakar da Umar, yana zindima musu zagi, yana tsine musu albarka. Shi Malam Abubakar, ina nan da kaset ɗin, a nan garin suka zo suka yi wa'azi, mu muka tarbe su muka je, na ɗauki kasusuwan guda uku ne. Sun sa wa kaset ɗin Jana'izar Shi'a. Da suka je suka muƙabalanci Zakzaky cewa in dai shi ɗan halal ne, a Babban Dodo akai, sai da muka kai wajen ƙarfe 3 na dare. Suka ce in dai shi ɗan halal ne ya fito, ai sun san shi ya san su, ba duka ba zagi. A fito a tsine wa maƙaryaci albarka, kuma a roƙi Allah ya saka wa maƙaryacin cikinmu jaraba da bala'i kafin ya mutu. Ya ki fitowa, kusa da gidan shi akai lokacin tun yana ainihin can Kwarbai, akai a Babban Dodo. Sai wajen ƙarfe 3 dare, na san cewa sai wajen ƙarfe 4 na dare muka iso anguwan nan lokacin.
Ina nan da kasusuwan guda uku ne na ɗauka da kaina. An yi wannan yau shekara 5 da suka wuce kenan. Shi yasa nake cewa waɗannan yaran su yi a hankali. Akwai abubuwan da aka yi ne su tun lokacin ma su ba su damu da addinin ba. Wasu ma gaba ɗaya ba ruwansu da addini a lokacin. Misali, a dai wannan shekaran ne a 1994, ka yau kamar shekara 6, su 'yan shi'an suka je suka tara Zakzaky, suka ce su kan ba za su yi shi'a ba a masallacin BUK. Ni ina masallacin ran da abin ya faru. Ya zo ya yi musu wa'azi, suka ce to suna son ya gaya musu shin yana jan su zuwa ga shi'anci ne ko zuwa ga musulunci. To ya zo zai inda inda, ashe sun shirya, sai suka faɗo kan shi da gudu, duk da an yi banga-banga an tattare da hannu haka, amma su sun yi shiri. Kuma mu ran nan muka yi mamaki, mun zo muka ga duk wata bishiya da ke kewaye da masallacin Juma'a na BUK an tsintsinke ta, an gyara tsumangiya, an aje. Ashe wai akwai shiri ne yadda in ta ƙure maka ga tsumangiya nan ɗauka ka shuɗa mutum. Shiri ashe suka yi kyakkyawan shiri. Ana zuwa sai muka ga abu ya hargitse. Masallacin BUK, in kika taho za ki fita ta wajen liman haka, to sai ki hagu, in kika yi hagu kuma sai ki dawo sai ki fito ga ƙofa. To sai Zakzaky da suka ritsa shi zai gudo inda motar shi take, motar tana daga can gabas da masallaci. Da ya kwaso da gudu haka sai ya fito ta wannan wurin. To gaskiya saboda Allah dukkanmu mun ɗauka cewa ya fita ne, don haka sai aka yi wajen motar shi, suka je suka farfashe motar. Mu dai 'yan jarida ne, 'yan kallo ne mu. Shi yasa wasu yara 'yan nan muciya da ke mangwarori da suka kyallara suka gani sai suka ce wai akwai labari ke. Duk a ido na aka yi. Ashe gogan naki ya haye kan manara irin can ginin nan da ake na masallaci, dama ane matakala can ya haye. Aka yi nema kamar ya tashi sama, ina aka yi da shi, tsuntsu ya yi kaza. Sai can da hankali ya kwanta tukuna, sai su Malam Ilu masu gadin masallacin sai suka sako da shi, waɗanda suke sai da ƙasar ɗin Dr. Ahmad, da suka sako da shi. To kun san dole kaɗan firgita wani lokacin, kun san yaro ne ma sai ya saki fitsari. To shi ɗin sai fitsari ya kama shi. Wallahi in sharri nake mishi, Allah ya muna azaba mafi zafi a duniya. Ido na ya gani ne, ba labari aka bani ba. Da ya sako sai ya ce Malam Ilu don Allah ya taimake shi da wani abu zai yi fitsari, tunda ba dama sun tare can ya yi fitsari. Shine sai Malam Ilu sai ya kawo mai wata roba. To shi Malam Ilu mukan yi wasa cewa shi ba Kano ne ba Zazzagi. Shikenan da ya zo sai ya ce ga fitsarin abokinka ba Zazzagi, ko za ka abin nan. Haka muka yi. Malam Ilun nan yana nan da ran shi yanzu a masallacin BUK. In kuna sauraron karatun Dr. Ahmad a kaset, za ki ji wani da yake Allahu Akbar, to shine Malam Ilu. Za ki ji yana Akbar, to shine Malam Ilu. To ki je ki tambaye shi. Ai shi yasa lokacin da na gaya wa mutanen Zaria magana aka ɗauka a kaset, sai na ce ku je ku kai wa Malam Ilu ya ji, in ƙarya ne don Allah a ƙaryata ni daga can a aiko da kaset. A ido na akai, ba wai labari aka bani ba. Su kansu ba su san na da labarin za a IBC din ba. Kaset ɗin da na yi ma na allura ta tono garma, ni na je na ɗauke shi da kaina, don galibi ba su san ni ne Albani ba, ca suke wani kankame ma mutum ne da wani naɗi da saje da furfura. Ni na je na ɗauka da kaina a 1995 Zakzaky zai yi wannan abin nan ɗin. Wai suna zargin shi yana neman matansu, yana kaza, yana kaza, yana laifuffuka 70. Shine da ya faɗa ya Allah ya sai ta ɓarɓake kamar zai kuka. Ai nan kwa sai wasu 'yan mata suka kwashe da kuka, wata hadda birgima. Na ce o kamar an wa ƙanin ubanki. Shi yasa da na sa kaset ɗin da na sa, ai za ku ji akwai kukan mata. Wata ta kwashe da kuka kawai haka. To Allah ya kiyaye. To kun ji wannan. To don haka kwangila ce aka ɗauko. Yanzu akwai kaset. A wannan lokacin akwai wani yaro ɗan Kano, suna daga cikin waɗanda suka ce su ba su yarda su ci gaba da bin shi akan haka ba. Sai ya kaset, ya sa wa kaset ɗin haɗe-haɗen maganganun Zakzaky na shi'anci. To wannan kaset ɗin sai ya saka maganar Zakzaky, sai kuma ya raddi. To ni kaset ɗin ni ban ce komai a ciki ba, na fito da kaset ɗin ne kwanan nan. Kaset ɗin yau shekarar shi 5 da yi. Ni sai na sa wa kaset ɗin suna Kura ta ci kura. Su isu ne suke dukan junansu. In ni ne magana sai a ce Albani na zagin malamin mu. Yau ga ɗalibin shi ne sai ya ce bari ku ji magana wannan kafiri zindiki, Allah ya raba mu da sharrin shi. Sai ku ji ya sa a nan ciki ne aka sa ya ce wai sahabin Annabi Mughiratu dan Shu'uba an kama shi yana zina. Da ya gama faɗi sai ya ce in wannan ne zagi na zaga, in wannan ne zagin sahabbai na zaga. Kaset ɗin duk wanda take so yana nan, awa 1.5 ne, ban ce komai a ciki ba, suna ne na sa mai a baya kawai, ni na sa mishi Kura ta ci kura, isu isu. Kuma ya faɗi adireshin shi, shi malamin da ya wannan ɗin ya ce duk mai neman ƙarin bayani ma ya ce duk suna da waɗannan kasusuwan.
Domin a cikin ƙasar ɗin da muka yi na Allura Ta Tono Garma, za ku ji inda Zakzaky yake cewa duk wanda ya san na canza daga shekara 10 zuwa yanzu ya kawo ƙasar ɗin. Shine shi wannan yaron ya ce to mu mun san ka canza, don haka ga ƙasar ɗin. Shine sai ya sa ya ce ai ga yadda da kake da awa, yanzu kuma ga yadda kake. To kun ga a cikin wannan littafin gashi Aslu Shi'ati wa Usuluha bi qalamil Imam al-Akbar Muhammad al-Hussein Ali Kashif al-Ghita. Gashi daga Beirut suka buga wannan littafi, na 'yan Shi'a ne, wani ainihin Alu Kashif al-Ghita, wani ɗan Shi'a ne. Kun san abin da yake cewa cikin littafin? Ya ce riwayar hadisi in dai ba daga mutan gidan Annabi ba, su ba su yarda da ita ba. Amma hadisi irin wanda Abu Huraira ko Samuratu dan Jundub zai ruwaito ko Marwanu dan Hakan, sai ya ce bai kai darajar fuffuken sauro ba su a wurinsu, su 'yan Shi'a. To kun dai ji wannan, jama'a, kaɗan kenan daga cikin abubuwan da zan takaita muku game da haɗarin waɗannan mutane. Amma ya ishe ki dai yanzu ki san haɗari. Da mutanen nan ana maganar shari'a da su, daga baya yanzu da shari'an nan ta zo sai kuma suka ce su kan ba su, sai suka koma suna cewa a shari'ar musulunci, a shari'ar musulunci, an kafa a shari'ar musulunci a Zamfara. To kun ga wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Na yi muku wannan tambihin ne saboda ku mata da 'yan mata, wani lokacin ana yaudarar ku. Ke duk wanda ya zo inda ya iya toshi shi ne kawai kike so, duk wanda ya zo ya iya kyale-kyale shi kike so. To kuma kun san babban ta'adi da harkar shi'an nan tewa Najeriya ta Arewa? Daga 1978 zuwa 1980, shekara 2 a wannan lokacin, ɗalibai da dama a nan ABU suka tibire da wasu kaɗan a BUK suka tibire suka ce boko kafirci ne, don haka su ba za su ci gaba da yin boko. Na san daga cikinsu akwai wani abokinmu Malam Bashir. Malam Bashir suka tibire suka Bashir Umar Aliyu daga garin Kano yake, da suna zuwa nan Zaria muna haɗuwa. Suka tibire har Malam Abdulwahab da kuke ji a abokin su Malam Ja'far, shi ma da duk tafiyar suke. To shi Malam Bashir suka tibire suka ce boko kafirci ne, ɗagutu ne. In ya zo lacca nan, yana injiniyarin fa, in ya zo lacca sai ya sawo alkyabba. In ya sawo alkyabba, kaji kai da kake ɗalibi fa, sai ka sa alkyabba kamar wani shehin malami, sai ya naɗi nan tsakiya ba komai nan, sai ya naɗa yadin haka, sai ya naɗa. To akwai wani malami gara ne, yana bala'in tsoron Malam Bashir a lokacin. To sai Malam Bashir sai ya ƙi zuwa lacca wata ran, kuma in aka zo jarabawa aka hana shi ya je firgita wannan malami. Shine sai wannan malami ya je ya samu wani malami musulmi, ya ce yaron nan na rasa yadda zan yi da shi, ya ƙi zuwa karatu, in an zo jarabawa an hana shi shiga, ya zo ya ce zai mana yaƙin musulunci, mu a taimake mu don Allah. To dai sai lokacin nan kawai sai su Zakzaky suka zuga su cewa ai ma bokon kafirci ne, su bari. A lokacin da su sun gama nasu, kuna fahimta ta da kyau, su sun gama, sai suka ce wa 'ya'yan jama'a kafirci ne ku bari. Sai su Malam Bashir su shida maza da wasu 'yan mata su huɗu a lokacin sai suka kwashe jikin, sai suka tafi masallacin BUK, sai suka zauna, su suna itikafi, su ba abin da ya shafe su, ba wani karatu ba kasuwanci, sai gwamnatin musulunci ta kafi komai zai ci gaba. Kun ji fa, daga masallaci manzan Allah fita ya yi jihadi, amma su daga masallaci saboda imani gwamnati za ta kafi sannan su fito. Shi kenan sai akwai wasu malamanmu guda biyu daga Madina, lokacin sun zo 1980, a Sheikh Ali Nasir Al-Faqihi, yanzu professor ne a akida, yana Jami'ar Islamiyya, dattijo ne ya kai shekara 70 da wani abu. Akwai kuma Muhammad Zarban Al-Ghamidi. Sai suka zo sai suka same su, to ku zo ku shiga karatu mana, akwai muku karatun musulunci tunda kuna son musulunci. Suka ce ai su komi ya tsaya, ba abin da zai ci gaba yanzu a duniya sai gwamnati ta samu. In za ku kafa mana gwamnatin musulunci ku kafa mana sannan mai karatu, ba za ku kafa ba za mu ba. Malam Zarban ya ce to mu kan ba za mu iya ba. Amma shi wannan Ali Nasir Faqihi sai ce to ku zo ku shiga, in na koya muku karatu ni na alƙawarin zan kafa muku gwamnati da izinin Allah. Aka lallashe su da ƙyar, sai shi Malam Bashir shi kadai, shi kadai da yake Allah ya nufe shi da arziki, shi kadai sai ya amsa. Yana shiga sai ya ci jarabawa, sai aka ɗauke shi sai ya tafi Madina, sai aka saka shi Kulliyatul Hadisi Sharif. Ya yi digiri na ɗaya akan hadisi, ya yi na biyu akan hadisi, ba rawa can da na je ya kammala, na raka shi ma ya karɓo certificate ɗin shi, ya shiga na uku. Yanzu zai zama doktor a cikin hadisi. Don Allah da ba a cuci musulmi ba?
To duk sauran 'ya'yan da aka kora a wannan lokacin a ABU sai suka koma sai suka zama 'yan iska. Wasu likitoci za su zama, wasu injiniyoyi, wasu za su zama manyan malamai, wasu za su zama manyan mutane. Sai aka kore su. Wasu daga cikin sai suka dawo nan kasuwar Sabon Gari suna yankan farce. Don Allah, an cuce mu ko ba a cuce mu ba? Yanzu kamar shi Zakzaky, first class yake da shi a economics, wanda ya kai matuƙa wajen ƙoƙari kenan. Yanzu in kishin addinin shi na gaske ne tsakani da Allah, in ya fito akan karatun da ya zai taimaki addinin shi da wannan ilimin shi na boko, ko ba zai taimaka ba? A'a, to kawai ka ja baya ka koma, sai dai ka sa 'ya'yan gari ko 'ya'yan anguwa, don da intellectuals, da masu zurfin tunani da ilimi ne suke bin shi. Sai aka koma yanzu waɗanda ke bin shi ɗin 'yan iska ne da 'yan tasha. To sai dai a ce ku je ku yi wa wani dukan tsiya, mai anguwa kaza ku je ku korai, ku je ku daki sarkin ƙauye kaza, ku je wuri kaza a yaƙi. To tun daga lokacin sai zama sai dai a ce a je a yaƙi, a kashe suwa ne, a je a yi faɗa. Nan aka zo aka jajiba a nan anguwar, akwai yaron anguwar nan da aka je wata shekara, ina je shekara 3 ko 2, aka je aka kashe shi. Kuma abin takaici, ina jin a lokacin shi kaɗai ne uban ya mallaka, ɗa namiji babba, aka je aka kashe shi, ɗan gidan wani malami nan. Ya jama'an musulmi,